Allah aka saukar da idza jaa nasrullahi wal fath. Sai ya ce, sai manzon Allah ya faɗa, ya ce Allahu akbar, jaa nasru, jaa nasrullahi wal fathu, wa jaa nasru idza wa jaa nasru ahli al-yaman. Yace mana idza jaa nasrar Allah ta zo, buɗi daga Allah ya zo, taimako daga ahalin Yaman ya zo. Sai wani mutum ce, ya Rasulallah, su waye mutanen Yaman? Su ne mutanen Abu Musa al-Ash'ari. Shi rage cewa mutane ne masu sanyin rai, masu kyawawan, masu sirrin rai, masu taushin zuciya, masu kuma halaye na ƙwarai, masu sanyin rai, masu saukin hali, masu sirrin rai, masu saukin hali. Shine ma'ana layyinatun ɗaba'i'uhum, an gane ko, raqiqatun qulubuhum. Sai ce imani, imanin mutanen Yaman, fahimta, fahimtar mutanen Yaman, hikima, hikimar mutanen Yaman. Wannan yabo da Allah ya yi wa mutanen Yaman. To lokacin da Annabi ya faɗi wannan, su mutanen Yaman sun zo ne a bisa a cikin ayarin Ash'ariyin, wato mutanen Abu Musa al-Ash'ari kenan, yan wannan kabila sun zo ne a yaƙin Khaibar. To wannan ne yasa su to ai sanda Annabi ya faɗi wannan, a sannan mutanen Yaman sun zo ne suna masu imani, a sannan kuma aka saukar da idza ja'a nasrullahi wal fath. Wannan ne ta ce to wannan asar din yana nuni kan cewa ta an saukar da ita ne a wannan lokaci. Wasu mutane kuma suna ganin an saukar da ita a lokacin fatahu Maka, ko sun cewa lokacin hajjatul wada. To amma dai abin da sura take nunawa, ta sauka lokacin da annabi dab da annabi zai yi wafati. Shi yasa daga cikin malamai wasu suna ganin bayan magana cewa ta sauka ne a fatahu Maka, wasu suka ce ta sauka a bayan yaƙin Hunain, wasu ce kafin fatahu Maka, yaƙin Hunain, hajjin bankwana. Dukkanin ruwayoyi wasu na ganin cewa wasu dalilai suna ba su kan cewa a sunan ta sauka. Ala ai halin, sura ce tana cikin ƙarshen surori wanda suka sauka a cikin Alkur'ani. A wajen Jabir ɗan Zaid, wanda yake faɗar surorin Alkur'ani, yana cewa suratul Nasri ita ce sura ta 113 a jerin saukar surori. Dole surorin Alkur'ani, to ita ce ta 113. A gama na saura ɗaya kenan. Yake cewa ta sauka bayan an saukar da suratul Hashri, aka saukar da idza jaa nasrullahi wal fath, sannan aka saukar da suratul Nur, suratun anzalnaha wa faradnaha. A wajen ruwaya da aka rawaito ga Abdullah bin Abbas, ya ce suratul Nasri ita ce ƙarshen sura da ta sauka a cikin Alkur'ani. Akwai wani tsakanin ƙarshen aya da ta sauka da kuma ƙarshen sura da ta sauka. Ƙarshen sura ita ce ƙarshen aya, aya da ita ce aya da ƙarshen aya da ta sauka a cikin Alkur'ani, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Amma sura wadda ita ce cikakkiya, wadda daga ita ce wata sura ba sauka ba, ta ce idza jaa nasrullahi wal fath a wajen Abdullahi dan Abbas. To daman idza jaa ce ƙarshen sura da ta sauka, ko suratul Tauba, a cikin su malamai suke kai kawo wata sura ce ta ƙarshen saukar sura a cikin Alkur'ani. Kuma sura ce take da ayoyi guda uku a bisa haduwan malamai, kamar suratul Kautsar wadda ta gabata da suratul Asri wadda ta gabata. Sai dai wannan surar, suratul Kautsar, bata kai kalmomin wannan surar ba, bata kai harufan wannan surar ba. Amma kuma wannan surar ta fi suratul Kausar yawan kalmomi da yawan harafai. Kamar ita kuma suratul Asri, ita.
Ita kuma ta fi wannan surar ƙarancin surori da harafai, domin ita wannan sura tana da kalmomi guda 19, idza ja'a, tana da harufa 77. Sura ce madaniya, tana kuma bayani ne akan nasara da Allah ta'ala ya ba wa manzon Allah da kuma buɗe garin Maka, wanda ya zama ɗaukaka ne ga addinin Musulunci. Domin da yawa daga cikin Larabawa wasu ba su yi imani ba, wai suna sauraron su gani cewa Annabi zai sami nasara akan mutanen Maka ko ba zai samu ba. Suka ce in dai Annabi ya sami nasara akan mutanen Maka, to lalle annabin Allah ne, za su bi shi. Wasu kuma wani kiyasin suka sa. Ko kuma da Allah ya ba wa Annabi nasara aka yi fatahu Maka, wannan ya sa mutane suka dinga shiga addinin Allah jama'a jama'a, domin wannan su a wajen su shine alamar cewa annabin Allah ne. To shi da Allah yake tana bayanin nasara da kuma fatahu Maka da kuma yadda mutane za su dinga dafifi wajen karɓan addinin Allah. To wani shine abin da sura take tana a ƙarshe kuma ta ba da wata tarbiyya cewa mutum lokacin da Allah ya masa wata baiwa ko kuma yake ganin shekaru sun ja, an kusan komawa ga Allah, ko kuma a ga cewa furfura ta fara fitowa, to sai a fara naɗe kaya, za a koma ga Allah. To shi kuma naɗe kayan nan shine yawaita ambatan Allah. Saboda me? Saboda me ai tanadin guzuri. To su da ta yi jan hankali akan wannan. Allah ya gana da mu. أعوذ بالله من الشيطان.